Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na 23 na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Mun ɗauki tsawon sati guda a haka, ofis kaɗai ke fitar da shi sai sallah. Har na fara murna kila Allah ya shirye shi, sai dai ranar da muka cika kwana 9 a haka ya shiga wanka, sai na saci wayar tasa an ga da gaskiya daina ɗin. Sakonni ne kala-kala tana mishi magiyar ya zo gare ta. Amsar da ya bata, madan ɗinsa ce ba lafiya, ko zai zo sai ta warware. Ta ce to ta zo ofis ta same shi. Ya ce a'a. Kalaman fitsara da take mishi ya nemi ta turo mishi, ba kalaman kaɗai ba, har da hotunan da ta turo. Ai ban tsaya tantance abin da nake gani ba, na rufe wayar. Na kwanta a falo ina zubar da hawaye. Har ya fito ya shirya, damunsa ake ta yi da kira daga wurin aikinsa. Sai tsaki yake zabga don ya makara. Garin sauri ya manta bai rufe ni ba, na tashi sai na ga ki a jiki. Wani farin ciki ne ya lulluɓe ni, na koma ciki na suro jakata, wadda dama har yau ban kwance kayan ba. Hijabi na na sa na fito. Na daɗe tsaye ina kallon flat ɗin Laila, kallo irin na ƙarshe. Anya idan na bar garin nan ban ma Anti Laila sallama ba, na yi wa kaina adalci? Na yi abin da ya kamata a ɗan halak ya yi. Ci gaba da tsayuwa ne ina tunano alheran Laila a gare ni. Can wata zuciyar ta raɗa min, in dai kina son barin garin nan to ki hanzarta ɓacewa a wurin nan kafin ta ganki. Dan kin san tana ganin ki, gudun nan da kike yunƙurin yi sai dai ya zama tarihi. Takawa ne da sauri a ƙoƙarina na ɓacewa daga wurin. Tafiya sosai ne kafin samu ɗan acaɓa, ko a dutsen ma ban fiye hawansa ba. Haka na haye, na faɗa mishi ya kai ni inda zan shiga motar Kaduna. Muna tafe ina sakawa ko ya zan yi idan aka shiga Kaduna cikin dare. Inda wata taxi ke lodi, wani ɗan union ya kai ni. Akwai mutum uku a ciki wanda na naƙalci 'yan kasuwa ne. Mutum da ya suke jira ya fito daga cikin kasuwa. Sai zuci zuci nake mutumin ya fito don yanda gabana ke faɗuwa. Hamdala ne ganin isowar mutumin an karɓi kuɗaɗen mu. Cuku-cukun direbobi da 'yan union shi suka tsaya yi. Na jingina kaina a jikin kujerar, na lumshe idona ina mai jin farin ciki. Zan ga babana da ummata da 'yan uwana har da Hafsa. Ga ta nan yallaɓai. Muryar namiji ce ta ambaci hakan, gabana yanke ya faɗi. Na saurin buɗe idona, ban sauke su kan kowa ba sai kan Tayar da ke tsaye ya harɗe hannayensa a ƙirji. Shi ma ni yake kallo cikin farin gilas ɗinsa. A kallon da ne mishi na fahimci ransa ya mummunan ɓaci. Ɗan kamasho da ya karɓi kayana ya kuma rako ni shi yake yi wa Tahir wannan magana. Lafiya? Direban ya zo yana tambaya. Wannan baiwar Allah yallaɓai ne ya zo neman ta. An yi cirko-cirko don Tahir ya ki magana, ni kuma ban fito ba. Direba ne ya shiga mazauninsa. Tahir ya zagaya don ni daga ƙarshe nake. Sai dai ji ne kawai ya ɓalle murfin motar. Hannu ya sa ya janyo ni waje, take na soma hawaye. Direba ya fito. Yallaɓai, ya za ka ciro ta, za fa mu tafi ne. Ɗan kamashin ne ya matso ya ce matarsa ce tafiya za ta yi bai sani ba. Subhanallahi, in ji direba. Take sauran mazan da ke wajen suka ɗauki salati. Wani cikinsu ya ce sai haƙuri zaman aure baiwa Allah. Ni dai sai share hawaye nake yi, na ki bin Tayar. Ɗan kamashin ne ya ciro jakata. Yallaɓai, ya za a yi da kuɗin motar da ta bayar? Ya ce ta bar maka. Direban ma ya zaburo. Alhaji, yanzu sai na ƙara jiran wani fasinjan kenan. Waɗannan bayan Allah daga Kaduna na ɗauko su, mutum ɗaya zan cika mu ɗau hanya. Hannu Tahir ya zura a aljihunsa, kuɗaɗe ya ciro da bai tsaya duba nawa ba ne, ya miƙa wa ɗan union. Ya kama godiya kamar zai ari baki. Mu je malama, Tahir ya ce min yana ƙara ɗaure fuskarsa. Hannuna na fincika ganin ba da niyyar bin sa ta lallama, bai tsaya wani ja in ja ba, ya ja hannuna ta ƙarfin saya. Haka ya ta ja na har inda ya fakin ɗin motarsa ya tura ni ciki. Ya ja da mugun gudu. Muna tafe ya fara min masifa. Ke yanzu da an barki haka zaki saka Kaduna cikin mazaje katin katin? Sai kuma ya sassauta murya, me ya ja miki wannan aikin? Kin san tun fitowar ki mala'iku ke tsine miki. Kin fito ba da sanin mijinki ba, me ribar ki idan kika isa gaban iyayenmu da wannan bakin labarin? Ke fa malama ce Ummul Khairi. Maimakon guduwa ki bar na da ya kamata ki taya ni. Abu ɗaya zan faɗa miki, ki ji tsoron Allah.
Daga yau zan daina rufe ki, amma ki sani igiyar aure na na kanki, ban kuma yarda ki taka ko nan da can ba. Yanzu da kin samu nasarar gudu, ba kya tunanin wani abu idan ya same ki akan hanya, me zaki faɗa wa Allah? Sosai maganganun suka ratsa ni, tsoron Allah kuma ya cika zuciyata, sai na ƙara sautin kukana. Da muka isa ma shi ya ciro ni dan kin fitowa ne, har ɗaki ya kai ni ya kuma ki fita. Na takura ƙwarai da zaman namu wuri ɗaya, sai na tashi na shige ban ɗaki. Da na rasa abin yi, sai na ji sha'awar yin wanka. Kawai ruwa mai zafi na haɗa da sauran turarruka na da aka kawo mini, na yi wanka. Na ji daɗin wankan sosai. Har gashin kaina sai da na wanke, yanda gashin ya ƙara yin tsawo. Tawul na ɗaura, na kuma ɗaura ƙarami a kaina ina goge sumata. Ban damu da Tahir da yake zaune a wajen ba. Gaban madubi na isa ina shiryawa. Shi kuwa bi na yake yi da kallo, yana tunanin yaushe na canja haka. Don shi rabon ma da ya zauna ya wani kalle ni har ya manta. Ina shiryawa na ji hannun mutum ya riƙo ni ta baya. Ta cikin madubin na ɗago na kalle shi, na daka mashi harara. Jawo ne ya zauna gefen gado. Ya ce, wai ke ba kya haƙuri ne da abin da aka yi miki? Share shi ne yana ta zuba surutunsa har ya gaji ya tashi ya fita. Ni kuwa kwanciya na a nan bacci ya ɗauke ni. Cikin baccin ne mafarkin da na saba yi, jini yana bin jikina. Farkawa ne a burkice. Gumi duk ya wanke mini fuskata. Ban ƙara shiga tashin hankali ba sai da na duba na ga jini ne. Ai kuwa na sauko ƙasa, ciwon mara ne ya sauko mini, ina ta murƙusa na ji muryar Laila ta windo da ta saba leƙo ni. Nishin da ta ji ya sa ta tambayar lafiya, ki zagayo ƙofar a buɗe take. Ai kuwa sai ga ta da gudunta ta shigo ta rungume ni tana faɗin, me ya same ki? Cikin zafin ciwo na ce mata ina jin ɓari zan yi. Wayarta ta janyo jikinta na rawa. Ƙawarta da ta Fati ta kira, wadda na santa saboda yawan zuwan da take wurin Anti Laila. Halin da nake ciki ta faɗa mata, ta kuma nemi taimakonta. Muna nan ina fama da tafatin ta iso ta shiga taimaka min. Cikin hukuncin Allah haihuwa kuma. Haihuwa kuma, haka Anti Laila take faɗa lokacin da Anti Fati ta ce mata haihuwa ce. Ai kuwa sai ga ɗa namiji an naɗe shi. A lokacin ne kuma Anti Laila ta kirawo Tahir ya iso. Ya shigo ya iske da Fati tana taimaka min zan shiga ban ɗaki. Laila ta naɗe bebin a zani. Hawaye shaɓe-shaɓe take yi don bai zo da rai ba. Ta miƙa wa Tahir duk da bai iya ɗaukar jarirai ba. Haka ya fito falon. Duk da yake bakwaini ba ɗan ƙarami ba ne, sanɓalele ne. Bai iya cewa Anti Laila komai ba wadda ke kuka da gaske. Shi ma dan yana namijin duniya ne da kukan zai yi saboda alhakin yarinyar nan. Me yasa ya biye wa zuciyarsa ya cutar da ita bayan ya rabota da iyayenta? Ya ƙara duban yaron, tausayin kansa na ƙara kama shi. Yau ya samu abin da ya daɗe yana fatan samu, amma kuma ba rai. Wayarsa ya zaro, hajiyarsa ya kirawo. Jin yanayin muryarsa ya sa ta ce, lafiya, ina Ummu? Wata iska ya furzar mai zafi, idonsa na kan bebin. Ya ce ta haihu hajiya, sai dai yaron bai zo da rai ba dan bai kai watannin haihuwa ba. Kukan da hajiya ta fasa ya ƙara jagula zuciyarsa. Cikin kukan ta ce, ka faɗa ma iyalan Attahiru su kula da 'yar mutane, kada ta mutu a garin ƙabilu. Da ta yi ƙwari ka kawo min ita, ko har sai yaushe zan ga kwanka ne? Ina take ka bani ita? Ya lumshe idanuwansa, wanka ta shiga za ta yi. Sai yanzu ya tuna ya kamata ya sanar da uban goyon nasa tare da mutanen da suke kewaye da shi. Hakan kuwa aka yi, ya faɗa musu. Ba a jima sosai ba sai ga su sun iso, saboda yana faɗa suka shirin tahowa. Da Anti Kulu wadda ta same ni kwance bayan yin wanka. Zama ta yi dab da ni, ta cire kaina da na ɗora a saman cinyata. Sannu kin ji yarinya ta, jarrabawa ce, kowane bawa da irin jarrabawa da ake mishi. Ki yi haƙuri ki fawwala wa Allah, shi zai sake baki wani. Sa'an Laila suka ce amin saboda da take ta jerowa. Da Fati ce za ta wuce bayan ta rubuta mini magunguna da abin da ya dace a yi mini. Sa'an Tukulu suna ta mata godiya.
Ne ya shigo yake cewa da Anti Kulu, "Baba ya ce tare za ku tafi, za ta fi samun kulawa a gurin ku." Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ni ma tunanin hakan nake." Nan suka shiga haɗa min kaya, Anti Laila na share hawaye, wai za ta yi kewata idan na tafi. Anti Kulu ce take ba ta haƙuri, mijin Anti Laila shi ya ɗauke mu a motarsa. Tari ya tafi siyo magungunan da Dr. Fati ta rubuta min. A bedroom ɗin Anti Kulu ta min masauki, bata yarda an gyara min ɗaki ba kamar yadda kawu ya ce. Kwanciya ne kan tattausan gadonta wanda yake makeke ne, sai kujera guda ɗaya a cikin ɗakin. Gefe ɗaya babban ma'ajiyar zuba kayan sawa ce. Sai kuma ƙofar ban ɗaki yalwatacce yana fidda ƙamshi mai sanyi. Sai bayan sallar isha'i, lokacin har na ƙare cin abincin da Anti Kulu ta kawo min, Tahir ya shigo har bedroom ɗin. Ganin sa sai na tashi na zauna, har yayo wanka lokacin ya canja cikin ƙananan kaya, sai zuba ƙamshi yake yi. Hannunsa ɗaya yana cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma yana riƙe da leda wacce ya ajiye min ita a gefen durowa. "Sannu, ya jikin? Ga maganin nan. Ya ɗan yi wuyar samu ne, sai yanzu da na fito na samu." Shiru ne mishi don wani kishi ne ya taso min, ganin yanda yayi kyau, na san inda za je. Yanzu bana nan sai ya je can ya samu ya ta sheƙe ayarsa. Kila ma gidan zai riƙa kawo ta suna sheƙe ayarsu. Ai ina cikin wannan tunanin kawai sai na ji hawaye yana biyo fuskata. Kwanciya kawai na yi na juya mishi baya. "Ki tashi ki sha magani," ya faɗa yana buɗe ledar. Yi ne kamar ban ji shi ba. Gajiya ya fita, suka dawo tare da Anti Kulu. Ita ya miƙa wa ledar tana cewa in tashi. Na tashi na karɓa na sha na gyara kwanciyata. Fita ta yi, shi kuma ya zauna. Bata jima da fita ba ta dawo riƙe da wani plate wanda tun kafin ta ce mini menene kamshin shi ya cika mana hanci. "Ummul Kairi, tashi ki ci." Haka na tashi na ɗauki naman na fara ci, wanda na kasa gane gasasshe ne ko farfesu ne saboda yanda ya matuƙar yin daɗi. "Anti, ni fa ina nawa?" Tari ya faɗa yana yar dariya. "A'a, wannan na mai jego ne." Tana gama faɗin haka ta fita, ya ɗan doko gabana, ba za a san mini ba. Plate ɗin gabaki ɗaya na tura mishi. "Ɗauki abinki ki ci, da wasa nake miki." Sai da ya maimaita sannan na ɗauka na ci sosai domin na ji daɗin shi. Sai da na ci yanda nake so na ajiye, mun ɗauki aƙalla mintuna 30 babu magana, sannan ya miƙe a hankali ya fita ya ja min ƙofar. Da ganin fitarsa na tashi zaune na jingina da jikin gadon. Ƙirjina sai harba yake yi saboda takaici da yake damuna. Anti Kulu ce ta shigo, "Baki kwanta ba?" ta tambaye ni, kai na ɗaga mata. "Ki kwanta ki bacci," na ce mata to. Ta shiga cire mini net ɗin da za ta sa mini tukunna ta faɗa toilet. Shiryawa ta sosai kamar ba babban mace ba, domin ita ce da mai gidan. Bayan ta gama shiryawa ta min, sai da safe ta fita. Da asuba ta shigo tana tambayar na tashi lafiya, na ce mata lafiya lau. Ta ce in koma in kwanta. Ƙarfe 6 na safiya ta da ta ce na yi shirin wanka. Ita ta min wankan ta kuma gasa min jiki sosai, sannan ta sa wani ruwan da ta zuba wani farin ruwa ta ce in shiga. Sai da ya soma sanyi ta ce in fito. Wani ruwan ta kuma haɗa mini na turarruka, shi ma ta umarce ni da in shiga. Sosai dai ta gyara ni, ina fitowa kuma ta ce in je in shirya. Bayan na shirya ta ce na fito na karya. Zama ta sa ni sai da na ci na ƙoshi. Tahir ne ya so wadda anti ta faɗin mamakin da ta ji na isowarsa yanzu. Duk da cunkoso irin na Legas, tana kuma ƙorafin me yasa bai bari sai ya tashi gudun makara a wurin aiki ba. Murmushi kawai yana tambayar ta inda na kwana. Ganin idonta na gaishe shi, sai da ta fita ya ciro waya a aljihunsa ya miƙo mini, "Ga wayar ki nan. Na san mutanen gida suna so su yi magana da ke." Haka mutanen Anti Kulu suka yi ta shigowa daga maƙota har zuwa abokan mu'amalarta da mutanen kawu Attahiru suna mini sannu da jiki. Ranar da na kwana 3 da daddare shigo ya same mu ni da anti ina mata kuka. Ya ƙarasa shigowa cikin ɗakin, hannayensa zuba cikin aljihun wandonsa. Tambayar me ya faru yayi, Anti Kulu ce ta ce, "Ka san saboda ba yaron nononta ne ya ciko, shine suka dame ta." Juyawa kawai ya ce, "Bari a samo mata magani." Bayan wasu mintuna ya dawo Har lokacin ina goge hawaye, ɓare maganin ya miƙo min haɗe da ruwa, na karɓa na sha. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanif, nake cewa a yi saurare lafiya.